Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da sirrin kiranye. Kiranye ma'ana ka kira mutumin da baya nan ko ya yi tafiya bai dawo ba, ana so ya dawo, ko wanda ya bata ba san gunda yake ba, ana so a kira shi ya dawo. Insha Allah in dai yana da rai ko a ina yake zai dawo. Yawa, yanda ake aikin shine za a ainihin rubuta wannan hatimi da aka gani. Insha Allah za a rubuta wannan hatimi a jikin farin yadi, wato farin yanki za a rubuta a jikin shi. Sai a naɗe. Idan aka naɗe sai a sa a kan kifi. Idan aka sa kan kifi sai a jefa a ruwa. Za a sa kan kifi haka ko kifi tarwaɗa ko wani kifi dai a kan shi babba, sai a sa, sai a jefa a kogi. To insha Allah zai dawo. Kuma za ku ga a wurin nan an rubuta sunansa. To a wurin za ku sa sunan shi, insha Allah ta'ala zai dawo. Ko da mutum yana wani gari ne ake so a kawo, a kira shi ya zo wani gari. Misali mutum na nan a Kaduna ake so a kira shi ya zo Kano ko Lagos, to sai a yi aikin a Lagos insha Allah ta'ala. To na Kaduna zai tashi ya je Lagos ɗin da izinin Allah ta'ala. Lalle kuwa wannan sirrin kuma lalle mujarabi ne, yana yi sosai. Kuma wannan yanda ake ganin nan shi za a rubuta wannan yanda muka rubuto shi nan insha Allah ta'ala, masha Allah.